Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a kicin ɗinmu na Fa'ida, inda muke kawo muku girke-girke daban-daban. To yau lemo za mu yi. Ainihin shi wannan lemo, wato lemo ne mai amfani ƙwarai da gaske a jiki. Kun ga misali ga apple, kowa ya san cewar apple abu ne mai amfani wanda kuma yake ƙara lafiya, wato yake daɗa ƙara inganta lafiya a jikin mutum. Sannan ga ayaba, ita ma da ita za mu yi amfani, kuma lemo ne za mu yi shi wanda idan mun yi shi uwar gida za ta iya sha da daddare, za a dama wa mai gida ko iyali, za a sha shi a madadin abinci. Saboda ita ayaba, kamar yadda masana ma suke cewa, za ka iya cin guda ɗaya, balle irin manya-manyan nan, za ka iya cin guda ɗaya sai ka ji ka ƙoshi. Sannan za mu yi amfani da madara shi ma a cikin wannan lemon da za mu yi a yanzu. Saboda haka sai uwar gida ki biyo ni. Yauwa, to kamar yadda kike gani uwar gida, na yanka ma ta farkon, ita ma wannan haka zan yanka ta ƙanana ƙanana. Yauwa, to bayan na gama yankawa, yanzu uwar gida kina kallo zan yanka apple ɗin shi ma, za a yi shi ƙanana ƙanana kamar yadda na yi yanka ayabar ita ma ƙanana. Za a cire shi ainihin wannan. Za mu cire shi tunda ba ma buƙatar shi a ciki. Za mu yanka shi ƙanana shi ma daidai yadda zai yi mana, wato ya markaɗu sosai. Shi isa za a yanka. Za ki iya yanka shi ƙanana ƙanana ko su fi haka ma ƙanƙantar. Ga apple ɗin shi ma na gama yanka shi gaba ɗaya. Yanzu zan kwashe, zan zuba shi a cikin blender saboda mu markaɗa. Kamar yadda na zuba albasa ta an na zuba ayaba ta a ciki, to ga kuma apple ɗin nan shi ma da na gama yanyanka shi ƙanana saboda ya markaɗu, na sa a ciki. Sai kuma in biyo shi da madara kamar yadda kike gani uwar gida. Yawwa, to na juye. Yawwa uwar gida, kamar yadda kike gani ga shi nan mun markaɗa shi ya markaɗu, kuma na tabbatar kin ga cewar ya yi laushi. To yanzu za mu ɗauka. Kamar yadda kike gani uwar gida, na gama markaɗa shi. To a yayin da ake yin wannan markaɗen uwar gida, za ki iya yin sa da ƙanƙara idan kina so ki sha shi da sanyi. Ni saboda yanzu ba zan sha da sanyi ba, lokacin da nake yin bidiyo ɗin nan lokacin sanyi ne sosai. Saboda haka ba ma buƙatar wani abu mai sanyi. Sanyin kayan ma da muka ɗauka muka yi amfani da shi ya riga ya isa. Saboda haka wannan shine lemon da muka yi na yau, wato lemon ayaba da kuma apple. Idan uwar gida kina so za ki yi amfani da zuma. To amma saboda dai muna son mu rage shan zaƙi, to za mu rage zaƙin a nan, ba za mu yi amfani da wato zuma ko sukari ba. Kar a manta kuma a dinga bibiyar Fa'ida Kitchen, fa'ida ta kowa, inda muka gabatar muku da shirye-shiryenmu da dama. Muna fata za a yi subscribing, a yi liking, a yi sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki su masu amfana. Lemon tuffa kenan da ayaba. Uwar gida, muna fata za ki yi shi, kuma lemo ne mai amfani matuƙa a jiki. Kin san dai in kika sha wannan uwar gida, ko mai gida ya sha wannan, musamman ya sha cikin kofin nan in zai iya ma kenan. Ai sai dai ai hamdala kuma a sha ruwa a nemi gurin bacci. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.